A wata zamani da suka shuɗe, an kashe wani mutumi mai ibada haka nan, ya siffatu da ibada, ashe bai da ilimi. Wani mutumi da ya kashe rayuka 99, ya je ya samu wannan mutumin a masallaci, yana zaton malami ne saboda ya siffatu da ibada. Ya ce, "Allah gafarta malam, na zo da tambaya, ina cikin wata hali." "Menene hali da kake ciki?" Ya ce, "Lalle na yi kisa, na kashe rai 99. Na zo ni neman fatawa ko akwai wata sauran ƙofa a gun Allah, ina da wata sauran dama da zan tuba." Kasancewansa jahili ne, amma ya sifatu da ibada, ya ce, "A a a a a, tashi ka tahi, tashi ka tahi, girma laihinka ya yi girma, kada ka bar hushin Allah da zai sauka a kanka ya taɓe ni." Wannan bawan Allah ya gan kai ɗaukan nan ta masa sauri, sai ya kashe wannan mutumin. Ya kisan rai nawa kenan? Yawwa, ya kashe rai 100. Shi wannan malamin me ya jawo masa? Akan ya kashe rai 100, ya ta ci gaba da yake Allah na son shi da shiriya, Allah na son shi da tuba da gafara. Ya sake tahiya, ya je ya samu malami na hakikani wanda ya karantu, ya san Attaura da Injila sosai. Ya same shi ya ce, "Allah gafarta malam, na zo ina da tambaya." Ce, "Menene tambayanka?" Ya ce, "Lallai kake gani nan zunubi na sun yawa, har na kai halin kamar ina dai tsammani shin Allah zai mini gafara? Na kasa 99, na je na tambayi wani, ce ba ni da sauran daman tuba, na hada da shi ya zama na 100. To yanzu dai a tafiyar nan da nake na kashe rayuka 100, ko ina da wata sauran dama a gun Allah?" Ya ce, "Ƙwarai ko, kana da sauran dama a gun Allah, tunda mutuwa bata riske ka ba, kana nan da sauran ranka da numfashinka, ka tuba ka koma ga Allah. Duk yawan laihin mutum, duk girman laihin mutum, in dai kai taubatan nasuha, ka tuba tuba na gaskiya, ka koma ga Allah, Allah zai gafarta maka. Amma fa da sharadi, kun karanta a halari, wa shurutut taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla yauda ila zambi fi ma bakiya alaihi min umrihi." An gane ko? Sharadin tuba kenan, annadamu ala ma fata. Na ɗaya, kai nadama rayuwar nan da suka shige cikin aikin banza, ka yi nadama. Idan Allah bai gafarta maka ba, zai kama ka da wannan nau'in rayuwan. Shin za ka samu fita? Yaya rayuwanka zai zamo? Ka yi nadama, da ka sani baka aikata wannan ba. Shi yasa Allah ya ce a wata sura, "Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Dukkanin mutum yana cikin hasara, sai dai wayanda suka yi imani da Allah, suka ci gaba da aikin kirki, sannan suka yi ta gargaɗi da gaskiya da kuma gargaɗi da haƙuri. An gane ko? Shikenan, ya ce da shi, "To da alama inda kake sabo yayi yawa, amma ga shawara zan baka, ka je ka tuba, tuba na gaskiya, ka sa a ranka ba za ka sake komawa ga irin wannan zunubin ba a cikin rayuwa. Sannan garin nan da kake ko anguwan nan da kake, ka bar wurin, gari ne na sabon Allah, ka koma wata gari," ya faɗa masa sunansa, "nan wajen da halaman mutanen kirki ne. Idan ka je wajen, to nan tabi'anka zai canza, ba wanda ya san ka." E to hikima kenan, idan aka samu mutum waje ya yi mugun suna, yana son ya canza ma rayuwansa fasali, to ya bar wajen da ya mugun sunan, ya je inda ba a san shi ba, sannan ya canza ma kansa tafiya, saboda inda ya mugun suna, ko ya canza ba za a gane ba, za a ce wani halinsa ne. Amma idan ya bar wajen wani lokaci, in ma ya dawo, za a gane lalle wani rayuwarsa ya canza. Mutumin nan ya bar wannan wajen, ya kama hanya, ya bar garin sabon Allah, zai je garin tuba. Yana kan hanya, bayan ya yi tahiya iya tahiya, sai ya ji ya gaji. Daga gajiya ya zauna garin hutu, sai mutuwa ta ɗauke shi. A tahiyan da ya yi wannan halin, sai mala'iku nau'i biyu suka zo suna gaddama akan gawansa. Mutuwa ta ɗauke shi kenan. Mala'ikun rahama suka ce gawansu ne, mala'ikun azaba suka ce nasu ne. Menene dalili?
Mala'ikun azaba suka ce inda ya baro fa ya kashe rai 100. Mala'ikun rahama suka ce to ai yana kan hanyar tuba ne, ya bar garin sabon Allah zai je garin tuba, kuma bai isa garin ba. To a taƙaice duk suka kai kara ga Allah. Allah, ga munan, wa'annan na nasu ni gawan, mu ma muna namu ni gawan. Ubangiji ya ce to abin da za a yi, su raba ma kansu gardama, su kwatanta wannan mutumin ya yi kisan rayuka 100 rayuwarsa ta baya, yanzu yana kan niyyar tuba. Dalilin haka yasa ya bar garin sabon Allah zai je garin tuba. Gashi kuma bai kai garin tuban ba, mutuwa ta riske shi a hanya. Allah ya ce abin da za ku yi, ku kwatanta garin da ya fito da garin da zai je, wani cikinsu ya fi kusa gare shi? Inda ya fi kusa gare shi, to na wajen ne. Mala'ikun azaba suna ɓangaren garin sabon Allah, mala'ikun rahama suna ɓangaren garin tuba. Sai aka kwatanta distance da ya fito da inda zai je, ina ne ya fi kusa da wurin? Gwajin sai nuna lallai ya yi mafi yawan tahiya, kenan ya nisanci garin sabon Allah, ya tun share rabin hanya, kadan ya rage masa ya kai garin tuba. Sai Allah ce to tunda dai ya sallaka boundary, to wannan shine ya fi rinjaye ga shi. Sa a taƙaice Ubangiji ya ce Allah ya karɓi tubansa. Na ɗaya, gini a bisa kyakkyawan niyya yana nan cikin ahalar cikin arba'una hadisa. Idan mutum ya yi nufin aikata alkhairi a bisa niyyansa bai samu ya aikata ba, Allah zai nufin za a bashi cikakken lada. An gane ko? Balle ma wannan ya yi ta ya share rabin hanya. So a taƙaice nasiha nan ban ma shiga inda nake so in je ba tukuna, kuma an kira ni, sai dai ku yi haƙuri. So a taƙaice iyayenku ku riƙa yi musu addu'a. Allah ya ba mu addu'a a cikin Alkur'ani, ka riƙa cewa rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Ubangiji, kai jin kan iyayena kamar yadda suka so ni ina dan ƙarami. Yanda mamanka ta so ka tun kana cike cike har ta haife ka har ka girma, ka yi ta rokan musu Allah, ko suna nan da rai ko ba su da rai, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ku yi ta ƙoƙarin wannan addu'a. Shi yasa iyayenku sun yi ƙoƙari, wannan ɗaya ne daga cikin hakkin da ya rataya a kansu. Ku yi haƙuri, ban ko kai abin nan ba, amma ana nan ana jira na daurewa na yi, sai ku yi haƙuri da abin da.